Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP a hukumance. Hadimin Shugaba Tinubu, Daniel Bwala, ya ce Fubara ne jagoran APC a jihar Rivers ba Wike ba. Gwamnatin Najeriya ta haramta karɓar kuɗin mita tare da barazanar gurfanar da masu aikata haka. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP, yana mai danganta matakin da rikice-rikicen cikin gida da ke ƙara ta'azzara a jam'iyyar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya fitar a ranar Juma'a, inda ya ce gwamnan ya rubuta wasiƙa ga shugabancin NNPP na mazaɓar Diso Ciranci a ƙaramar hukumar Gwale. A cikin wasiƙar, Gwamna Yusuf ya gode wa NNPP bisa damar da ta bashi da goyon bayan da ya samu tun daga shekarar 2022. Sai dai ya ce rikice-rikicen shugabanci da shari'o'in da ke gudana a kotuna sun raunana jam'iyyar a matakin jiha da ƙasa. Ya ce saɓanin cikin gida ya haddasa rabuwar kai da rashin tabbas, lamarin da ya sa ya yanke shawarar ficewa domin kare muradun al'ummar Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan ya fice tare da 'yan majalisar dokokin jiha 21, 'yan majalisar wakilai 8 da shugabannin ƙananan hukumomi 44. Sakataren NNPP na mazaɓar Diso Ciranci, Honorable Kabiru Zubairu, ya tabbatar da karɓar wasiƙar ficewar, inda ya yaba wa gwamnan kan ayyukan raya ƙasa da sauye-sauyen da ya kawo a ɓangarorin more rayuwa, lafiya, ilimi da bunƙasa tattalin arziki a jihar Kano. Fadar Shugaban Najeriya ta sanar da janye naɗin tsohon gwamnan Kebbi, Usman Isa Ɗakin Gari, a matsayin jakadan Najeriya zuwa ƙasar Turkiyya. Mai magana da yawun shugaban ƙasa, Bayo Onanuga, ya ce an samu kuskure wajen bayyana sunan wanda aka naɗa, don haka ana sake duba naɗin. Onanuga ya bayyana cewa baya ga Ɗakin Gari, babu wani sauyi a naɗin sauran jakadu da aka sanar a baya. Waɗanda naɗin nasu ya tabbata sun haɗa da Ayodele Oke a matsayin jakadan Najeriya zuwa Faransa, Lateef Are zuwa Amurka, sai Amin Dalhatu a matsayin jakadan Najeriya a Burtaniya. Ya ƙara da cewa Shugaba Bola Tinubu ya umarci ma'aikatar harkokin waje ta sanar da gwamnatocin ƙasashen uku da abin ya shafa bisa ƙa'idojin diflomasiyya da aka tanada. Mai ba shugaban Najeriya shawara kan harkokin sadarwa, Daniel Bwala, ya ce Gwamna Siminalayi Fubara shi ne halastaccen jagoran jam'iyyar APC a jihar Rivers, kuma ya ce tsohon gwamna Nyesom Wike ba mamba ba ne a jam'iyyar. Bwala ya bayyana hakan ne a shirin Hard Copy na gidan talabijin na Channels, yana cewa matsayar shugabancin APC a bayyane take kan batun. Bwala ya ce duk da rawar da Wike ke takawa a matsayin ministan babban birnin tarayya Abuja, hakan baya ba shi ikon jagorantar APC a Rivers. A cewarsa, Wike na iya zama jagora a PDP a jihar, amma a APC Fubara ke riƙe da jagoranci. Bwala ya ƙara da cewa Shugaba Tinubu na goyon bayan bin ƙa'ida da tsarin jam'iyya. Dangane da yunƙurin tsige Fubara, Bwala ya ce akwai umarnin kotu da suka dakatar da hakan, kuma jam'iyyar ta buƙaci a bar gwamnan ya ci gaba da aikinsa ba tare da katsalandan ba. Ya ƙara da cewa amincewar APC da Fubara a matsayin jagora ta warware rikicin jam'iyyar a Rivers. Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya bayyana ficewar Amurka daga Hukumar Lafiya ta Duniya a matsayin abin takaici. Ya yi gargaɗin cewa hakan na iya barazana ga lafiyar mutane masu rauni a sassan duniya. Ya ce WHO na da muhimmiyar rawa wajen kula da lafiyar duniya, musamman a yankunan da manyan ƙasashe ba sa mai da hankali. Amurka ta kammala ficewarta daga WHO a ranar Alhamis 22 ga Janairun 2026, bayan da gwamnatin Trump ta fara shirin tsawon shekara ɗaya da suka gabata. Wannan mataki ya kawo ƙarshen shekaru 78 da Amurka ta yi tana cikin hukumar, wacce ta kasance mafi girman mai ba da gudunmawar kuɗi ga WHO. Shehu Sani ya buƙaci Tarayyar Turai, China da ƙasashen Larabawa masu arziki su cike giɓin kuɗin da Amurka ta bari domin hana durƙushewar shirye-shiryen yaƙi da cututtuka kamar shan-inna, zazzaɓin cizon sauro da kuma shirye-shiryen tunkarar annoba a nan gaba. Gwamnatin Najeriya ta haramta wa kamfanonin rarraba wutar lantarki da masu sanya mita karɓar kuɗi daga jama'a.
Tana jaddada cewa duk mitocin da aka shigo da su ƙarƙashin shirin Bankin Duniya za a sanya su kyauta ne. Ministan Wutar Lantarki da Makamashi Adebayo Adelabu ya ce karɓar kuɗi daga masu amfani da wuta yayin sanya mita laifi ne da zai kai ga gurfanar da masu aikata hakan gaban kotu. Ministan ya bayyana haka ne yayin duba sabbin mitocin zamani da aka shigo da su a tashar jirgin ruwa ta Apapa a Lagos, inda ya ce an kawo kusan mitoci 500,000 a wannan karo. Ya ƙara da cewa shirin na da nufin rufe giɓin mita a sashen wutar lantarki da kuma inganta gaskiya da adalci a tsarin cajin wuta. Adelabu ya ce gwamnatin za ta sa ido sosai a kan aikin girka mitoci tare da buɗe hanyoyin kai ƙorafi ga jama'a domin hukunta duk jami'i ko mai sanya mita da aka samu da cin hanci. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP a hukumance. Hadimin shugaba Tinubu Daniel Bwala ya ce Fubara ne jagoran APC a jihar Rivers ba Wike ba. Gwamnatin Najeriya ta haramta karɓar kuɗin mita tare da barazanar gurfanar da masu aikata haka. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.